Tambaya ta farko wanda duk mutumin da yake so ya fara kasuwanci yawanci yake fara tambayar kanshi shine: shin wane irin kasuwanci ya kamata in yi? Wane irin kasuwanci ya kamata in shiga cikinsa? Wannan tambaya ce mai matuƙar mahimmanci ga duk mutumin da yake so ya fara kasuwanci. Akwai amsoshi kamar guda uku. Amsa ta farko shine me? Shine find and ride the latest trend. Wato shine, shin mutum zai diba wane kasuwanci ne yanzu wanda yake tashe, ni ma in shiga cikinsa domin wannan ribar da ake samu ta yanzu ni ma a samu da ni? Wannan ita ce tambaya ta farko, wannan ita ce amsa ta farko wanda wani lokaci mutum zai so ya ba kansa idan mutum yana so ya fara kasuwanci. Shin zan diba ne yanzu wane business ne yake tashe, wane business ne ake samun kuɗi yanzu, ni ma in shiga cikinsa domin na amfana da wannan ribar da ake samu? Wannan ita ce wato amsa ta farko. Sai amsa ta biyu shine hope to create a revolutionary product. Ita wannan amsa ita ce abin da yake nufi shine, shin zama zan yi in ƙirƙiri wani abu wanda ba a taɓa yin sa ba saboda kuma in shigar da shi kasuwa mutane su karɓe shi? Wato illar ita wannan tambaya ta farko, illar da za ta samu maka a business ɗinka shine me? Shine na farko, idan ka ce ka shiga kasuwancin da yanzu yake tashe, yanzu ake samun kuɗi a wannan kasuwancin, to mafi yawanci za ka samu cewa irin wannan kasuwancin mutane da dama suna shiga cikinsa. Idan suka shiga cikinsa, za ka samu cewa wato ribar da za a samu gaba kaɗan, za ka samu cewa ba wata riba za a samu ba a cikin shi, saboda competition ya yi yawa a cikin wannan business ɗin. Competition ya yi yawa a cikin wannan business ɗin, saboda haka ribar da za ka samu ba wata riba ba ce. Shi kuma wannan hope to create a revolutionary product and market it. Shi kuma wannan illar da zaka samu idan ka ce ka tsaya ka yi creating ɗin abin da babu shi, ka samar da shi kuma jama'a su karɓe shi, to na farko abin da zaka fara fuskanta shine me? Shine wato kafin jama'a su karɓi wannan abin, sai ka kashe maƙudan kuɗi wurin tallata wannan abin. Kafin jama'a su karɓi wannan abin, sai ka kashe maƙudan kuɗi kana tallata wannan abun. Kuma lokacin da jama'a za su karɓe shi, ba mamaki duk ka kashe kuɗinka wurin advertising, sai ya zamanto cewa wanda suka zo daga bayanka za su ɗauki wannan abin, wannan idea naka, su je su yi abin da ya fi naka inganci, su zo su saida bayan duk ka gama kashe kuɗi wurin advertising, ka musu advertising, su kuma su zo su yi amfani da wannan damar su shigo da nasu kayan su saida wa mutane. Saboda haka wannan na farko da wannan na biyu ba abu bane wanda ya kamata ɗan kasuwa a ce ya kula da shi. Abu na uku shine me? Shine take a common product and deliver it well. Wato wannan option na uku shine abin da ya kamata ɗan kasuwa wanda yake so ya fara kasuwanci ya yi. Shine mai ka ɗauki abin da mutane suka san shi, mutane kuma suke amfani da shi, amma ya zamanto cewa wato ka ba ka, wato ka tallata wannan abun ko kuma ka inganta wannan abun ta yanda zai shiga kasuwa, ko kuma zai zama cewa mutane sun same shi a cikin sauƙi. Wato wannan abin da yake nufi shine ka ɗauki abu wanda dama mutane sun san shi, dama mutane sun san amfaninsa, ka ɗauke shi ka zama to cewa ka masa tsari yanda za ka inganta wannan abun ko kuma za ka tallata wannan abun cikin sauƙi kuma ka saida shi a cikin sauƙi. Wannan shine hanya ta uku, kuma ita ce the best hanya wacce mutum zai fara kasuwanci da shi. Ka ɗauki abin da yake mutane sun san shi, mutane suna aiki da shi, suna amfani da shi, ka tallata wannan abin cikin sauƙi, wato ka saida wa mutane in an exceptional way. Wannan shine abin da zai sa ka samu wato riba ba tare da ka sha wahala ba, ta hanyar tallata abin da mutane ba su san da shi ba, ko kuma ta hanyar ka ɗauki trend, wato ka ɗauki wani business wanda yanzu mutane suke yayinsa, wanda wannan yayin zai zo ya wuce. Idan ya wuce, za ka samu cewa wato an baka da rara gefe. To amma idan ka ɗauki abin da mutane dama sun san shi, zamanto cewa ka zama best in that business, ka zama best wato yanda za ka sai da wannan abin. Wannan shine hanya mafi sauƙi wanda mutum ya kamata a ce ya fara yin business da shi. A cikin waɗannan hanyoyi guda uku, kamar yadda muka yi magana, shine yana da kyau kafin ka fara yin duk wani kasuwanci da ka sani, ka je ka yi bincike akan wannan abin da kake so ka fara yin kasuwanci akan shi. Amma me? Amma kada ka ce za ka je ka ƙirƙiro wani abu wanda mutane ba su san da shi ba, ka ce za ka zo za ka tallata wa mutane shi, ka saida wa mutane shi. Wannan abun zai baka wahala sosai kafin mutane su karɓe shi. Sai ka kashe kuɗi masu yawa wurin tallata wannan abu. Kai kuma da kake so ka fara kasuwanci, kamata ya ce ka fara abin da yake da sauƙi a wurinka wanda ba zai baka wahala ba. Wannan shine abin da ake buƙata mutum ya yi idan zai fara business. Ka ɗauki abin da dama mutane sun san shi, amma me? Amma ya zama cewa kana delivering ɗin wannan abin in an exceptional way. Ya zama to cewa wato ka zama best akan wannan abun, akan sai da wannan abun. Wannan shi zai baka damar idan aka san ka akan wannan abun, zaka iya shiga ɓangarori wanda ba a san ka ba, wanda zaka iya zuwa ma kai create ɗin abin da mutane ba su ci ba kuma su karɓe shi a cikin sauƙi bayan ka yi ƙarfi akan wannan. Wannan shine. Amma idan ka ce duka jarin ka za ka ɗabe shi ka je ka yi amfani da shi wurin tallata abin da mutane ba san da shi ba, wannan abun abu ne wanda zai wahalar da kai sosai da sosai, kuma zai sanya ka ji gaba ɗaya kasuwancin ma ya fita a ranka. Saboda shi ɗan kasuwa, babban abin da yake ɓata shine revenue. Ma'ana kana buƙatan ka rinƙa samun kuɗin shiga a koda yaushe, kana samun kuɗin shiga a koda yaushe. Wannan shi zai sanya mutum ya zama cewa wato yana jin daɗin kasuwancin kuma yana amfana da wannan kasuwancin. To a hankali a hankali har mutum ya girma ya kai inda yake so ya kai.